Ina ma maraba da zuwa wannan makaranta tamu. Dan kafin fara kuma ya kamata tun da yau ne muka fara haɗuwa akalla na san sunanka, ko dai kai ka riga da ka san sunana dama kafin ka zo. So you are highly welcome to wannan makaranta tamu. Zan so na.
First STM. To, na gode sosai, ranka ya daɗe. To, ranka ya daɗe, sunana Bilyaminu Salihu Mai Jinka, kuma ana mun laƙabi da Mai Jinka, shi aka fi kirana da shi. Sannan ina koyar da English ne, wato as a subject, profession ɗina kenan, shine profession ɗina.
Very good, very good. Of course na ɗan ji brief abu akan ka kafin ka zo, that's why ma na samu ƙarfin gwiwa. Saboda na san a ɗan labarin da na ji bayan ka ƙware wajen method na applying abubuwa ma yara, so kuma an ce kana ƙoƙari wajen ganin yara sun zama abin da ake so su zamo.
Discipline.
Yawwa, discipline. So ya kamata akwai kamar JS3 ɗin da za mu tura ka, akwai wani yaro wanda ya zama mai ƙiriniya ne sosai. So kuma ka san yanayin yadda makarantar mu take da sauransu, so mun kasa gaskiya a kansa sa mun yi asarar malamai guda biyu. So muna fata za ka yi treating ɗinsa don abin da iyayen suke masa ba gata ba ne. Abin da za mu masa yanzu shine zai zama mutumin kirki a gobe.
Na gaba tabbas.
So yawwa, to ina fata duk abin da za ka yi, so muna fata zai zama ka ba da gudunmawa wajen wannan. You are highly welcome, na yi farin ciki. Yaron sunansa Tigrimis. So kana shiga ajin ma kawai behaviors ɗinsa za ka gan shi ya zama daban da sauran yara ɗin.
Thank you. Ranka ya daɗe, na gode sosai da wannan tarba da aka mun.
Na'am.
Kuma a haƙiƙanin gaskiya muna da matsaloli da yawa a makarantunmu da muna na Hausawa musamman a ce ko na yankin Bauchi ko Arewa ma gaba ɗaya, ta ɓangaren rashin lalacewan tarbiyyar yara.
Gaskiya ne.
Saboda yanzu yara sun dawo kamar iyayensu.
Of course. Of course, problem da muke fama da
So iyaye sun dawo suna bin maganar 'ya'yansu, ba wai su 'ya'ya su bi maganar iyayensu ba.
yara, of course. Gaskiya ne.
Na encountering matsaloli da yawa irin wannan a wajen da na yi aiki a baya, kuma alhamdulillah na ba da gudummawa na yadda ya kamata.
Very good.
Sannan kuma nan ma insha Allahu ba za ku ji kunya ba.
To muna godiya, muna godiya.
Discipline field ɗina ne. An sa ni a kwamiti da yawa wanda suke gudanar da discipline na makaranta.
Masha Allah.
Na yi zama a matsayin a senior master, har malamai na yi discipline ɗinsu, ballantana kuma ɗalibai. Kuma na jima ina koyarwa sama da shekara 20.
Very good.
So duk yawanci irin waɗannan matsalolin mun san ta yadda muke bi da su.
Very good. Very good.
Daga shi kansa yaron har iyayensa, insha Allahu za mu sa su a hanyar da ya dace.
Very good. To gaskiya ba ni da kalaman da zan iya nuna ma farin ciki na, but I'm really appreciate, kuma Allah ya bar mu tare.
Thank you.
Kuma duk abin da ka ga ya shiga maka inconvenience, to you get back to me, sai mu abun nan insha Allah.
Morning, how are you? How was your night? Good. Have a seat. All right. Let me now introduce myself. My name is Bilyaminu Salihu Mejinka, and I'll be the one to take you English henceforth. So whenever you have English, you should come and meet me. Is that clear?
Yes, sir.
Good. As I said earlier, today we are going to talk about part of speech. All right. Let me throw this question to all of you. How many parts of speech do we have?
Eight.
8 parts of speech.
Yes.
Very good. Now, I would like few of you to mention like 3 out of the 8. Let me start with you.
We have verb, adverb, adjectives.
Very good. Verb, adverb, and adjectives.
These are out of the eight, these are three. Who can mention the remaining ones? I saw you looking for trouble. Touch this one, you touch that one. Is it because I ask you three questions, you answer it? You think you are good? Don't think you are perfect. Is that clear? Now, in short, let me ask you another question. What makes a sentence to be complete?
No.
Noun? That's wrong. Rubbish. Look at you now. You are busy looking for trouble. You touch this one, you fight this one, you look for trouble from this aspect. You don't know what makes a sentence to be complete. Come, get up, get out. Get out of my class. Go outside and kneel down here.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Umma, wani malamin mu ya bani assignment kuma bani so in faɗi.
To, yaushe aka ba ku a makaranta?
Eh.
Mu gani? A to zauna kawai sai mu gwada mu yi tare ko? Bismillahi Allah. Mu gwada mu abun nan sai mu yi tare.
To.
Wa alaikum salam.
Umma, me kuke da mu
Na?
Me kuke da mu
Saboda makaranta ne wai suka bata assignment mai zafi, shine ta ce mana mu zauna, na ce to ta zauna mu yi tare don ba ta so ta faɗi.
Ni ma ban so in faɗin ne ya sa na zo nan. Da kuma na ga kuna yi tare.
A'a to ya ka zo. A'a to kai ma ya ka zo mu zauna duk mu yi gaba ɗaya ai. Ka zo ka zauna mu yi tare.
To ai wanda za a fara yi ba ma ita.
A'a. Ko ai kai babba ne, ita ne yarinya, ita za a fara yi ai.
Wani za a fara yi. Wai malamin mu ya ce a makaranta a jawo mai ƙaura. To dan malamin ku ya faɗa haka, ai an ce babba yana bayan ƙarami, da haka wanda a fara yi.
Kun ga, ni duk bana son wannan hayaniyan naku, ku zo duk mu taru mu yi kawai, ku zo mu yi gaba ɗaya.
To.
Menene a ciki? Ba sai mu yi duka ba kawai.
To.
Kai ɗin da kake ce kai babba ne ai, kai da a fara da kai, ita ma da a yi da ita, duk da mu taru mu yi kawai duka. Kun gane?
To.
Yawwa, Allah dai ya ba mu sa'a kuma Allah ya muku albarka.
Amin.
Yawwa.
Action.
Assalamu alaikum. Mama, uwani. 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 To, ta shiga ta ina ne ma? Allahu alam. Ka.
A'a, mai gida ka dawo ne?
Na dawo ina kira ki ne.
Kana ta kira ina ɗaki ne.
Ai, to, an ɗan zaga kenan ba?
Sannu da dawo.
Ai, sannu, yawwa.
Sannu sannu.
Yawwa, madalla.
Sannu fa da hanya.
Yawwa, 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 madalla, madalla. Wai ina yarinyar nan ne?
Allah ta ɗan zaga nan makwabta ne.
Wai ku shi kenan yara dai ku dinga barin su dai kawai daga a shiga nan sai a shiga nan. Eh? Me yasa ba kwa tattalin yaran nan ne? Hmm? Ita fa ya mace fa abun kulawa ne. Yanda ake tattalin ƙoyi kar ya fashe, haka ake tattalin yaran nan. Amma sai ku dinga barin su yau sun shiga nan, gobe sun shiga nan. Yanzu kwanaki an ce ma an ganta da tallan ƙarago ne ko ta soyi gyaɗa ne. Bai kamata ki dinga haka ma yarinyar nan ba. Eh? Ya kamata a dinga tattalin su. Mu ba muna so ne a gan su a barbaje kamar fiwa wata da sauransu ba.
Mai gida, maganan ƙarago nan da gani ba haka ba ne, ban taɓa ɗaura mata tallan ƙarago ba. Tun da muke sai dai in wani yarinya ka gani daban ko kuma mutane da suke neman su zuga mu suka gaya maka.
To shikenan na ji, insha Allahu babu wani mai zuga ni kuma a dai ƙara kiyayewa kawai insha Allahu. Je ki kawo min abinci don yanzu na yanda na dawo nan ranar nan tana taɓa ni sosai. Je, ina ce dai an ɗan samu an ɗan jajjaba abin da ya kamata.
To gashi nan dai malam da zaka fita ne ai baka ɗan ce ga wani abu ba. Sai dai ba a rasa yanda za a yi ba dai. Albishir. Na maka ma abin da kake so ne.
Na'am, goro. Oh, kamar me kenan?
An maka ɗan wake.
Allah.
Allah kuwa.
Kai, to na gode, na gode. Je ki kawo shi.
Bari a tashi.
Haka kike burge ni. Shi yasa in na fita ɗin nan haba hankali na na baya ne ai.
Bari a tashi a ɗauko maka. A'a wallahi ba wallahi bari a kawo maka.
Allah kuwa. Kai, kai, kai. Wahdaki la sharika laki. Ah.
Mata Allah in babu matsala kun baya mana.
Ina jin ka.
Allah kullum kina wucewa ta hanyar dai haka ina kallon ki. Nan ce to yau dai barin da wannan dai daure dai tare ki. Allah in ba matsala ina so da Allah ki dan faɗa mun suna da Allah da adireshi da namban waya in ba matsala.
Inna lillahi, suna na kuwa.